من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسان واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ma Allah madaukakin sarki da ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu Alwajiz fi fiqh sunnati wal kitabil aziz, wanda Abdul Azim Badawi ya wallafa, wanda muke karantawa a wannan gari na Mai Aduwa cikin jihar Katsina, a wannan masallaci na Masjidit Tauhid. Idan ban manta ba, muna shafi na 431, wato al'ijara. Za mu tashi a babin da yake magana akan jinga ko haya, duk ijara tana ɗauka. Malam ya ce ta'arifuha, ma'anar jinga, lughatan, a lugha, al-isaba. Abinda ake nufi da isaba a larabci shine ita'u thawab, shine ka ba mutum lada, shine duk abinda yake dawowa zuwa mutum na lada na aikinsa, to shine al-isaba a larabci. Duk abinda yake dawowa mutum na aiki da ya a bashi ladan shi. Shi yasa ake cewa asaba fulanan yusibuhu isabatan idza kafa'ahu wa jazahu ala sani'ihi. Idan ka bashi, ka biya shi ladan abin da ya aikata ma. Ko kuma ana sakin ma isaba akan al'iwat, wani canji. Yuqalu ajartuhu bil maddi wa ghairil maddi, da yi wa alhamza madda, ajartahu ko ajartahu, ajartuhu idza asabtuhu, idan ka bashi ladan aikinsa. Wastilahan, to abinda ake nufi kuma a yaren shari'a idan aka ce a fiƙihu ijara, tamliku manfa'ati raqaba, shine ka mallaki amfanin wuyaye, amfanin wani mutum, bi'uwadin, da wani canji, wani sakamako da za ka bashi. Shine ka hayi mutum, amfanuwar da za ka yi, ya ma noma ko ya ma gini ko ya ma wani aiki, to kuma ka bashi lada, shine al'ijara. Mashru'iyyatuha, shar'ancin ya halatta, haya ta halatta, ko jinga ka yi da mutum ya halatta, ko kwadago da za ka yi da mutum ya halatta. Ƙala ta'ala, fa in arda'na lakum, idan suka shayar muku da 'ya'yanku. Mutum ya saki matarsa tana shayarwa, to sai kuma ta tafi za ta shayar da ɗansa, fa'atuhunna ujurahunna, to ku ba su ladan shayarwarsu. Kaga sai aka ce ujurahunna, sai ku ba su ladan shayarwa. Ka saki mace ta tafi gidansu, yanzu abincinta da shanta ba a kanka yake ba, a kan iyayenta yake. Kuma yanzu ga yaronka za ta shayar, za ta ci abinci ya zama nono ya sha. To don haka sai ka ba ta ladan shayarwa. Shi yasa in a gidanka take, kai kake ci da ta, kai take ba ta abinci, ɗanka ya ci ya sha nono daga wajenta, to ba a buƙatar ka ba ta ladan shayarwa. Amma tunda yanzu kun rabu, tana wani gida, iyayenta ko ita da kanta ko wani ɗan uwanta yana ɗaukar nauyinta, kai kuma da ɗanka tana shayar da shi, to ka ba ta ladan shayarwa. Shine fa in arda'ana lakum Fa'atuhunna ujurahunna. Wa qala ta'ala, Allah ya ce qalat ihdahuma, sai ɗaya daga cikin 'yan matan nan guda biyu ta ce, ya abati, ya mahaifina, ista'jirhu, ka ɗauke shi ƙwadago mana, ka ɗauke shi aiki. Inna khaira man ista'jarta, lalle mafi alkhairin wanda za ka ɗauka ƙwadagon nan da nake ce ma alƙawiyyu, mai ƙarfi ne, al'aminu, kuma amintacce ne. Wannan kissa a cikin Suratul Qasas, yayin da Annabi Musa ya je ma'u Madyan, ya iske mutane suna shayarwa, ga wasu 'yan mata guda biyu, ya tambaye su, suka ce babansu ne tsoho, ba zai iya zuwa ya jawa dabbobinsu da gida ruwa ba, shine suka zo su jawa babansu ruwa saboda tsoho ne. Kuma su mata ne guda biyu, ba za su shiga cikin maza ba su yi cakuɗaɗɗeniya ana ja suna ja. Shi yasa sai suka koma gefe ɗaya suke jiran matan mazan nan su gama, in suka tafi su kuma sai su ja ruwa. To Annabi Musa ya tausaya musu. Domin ko kanka ka gama ce, shi yasa in ka gama ce wani abu ya sa ta koma gefe ga maza suna abubuwa, ba za ta iya shigowa, tana kunya, to kai in ka zo sai ka taimaka mata. In a mota ne ake yi, tana tsaye sai ka tashi a wajenka ta zauna. In wani abu ne saboda rauninsu. To Annabi Musa sai ja musu ruwa. Babansu suka koma gida. To shine ɗaya daga cikinsu take ba babansu shawara, na ga wani mutum daga ganin baƙo ne, to ka ɗauke shi ƙoda goma mu huta, ya yi ma aikin gona, ya jawo ma ruwa, ya yi ma wani abu ka biya shi. Ga alama ba ma inda zai je, ya zo ne bai san ma wani waje ba. To sai aka kawo wannan ayar a matsayin ya abatista a jirhu. Kuma Allah ya kawo kissa ya tabbatar har ta faru da annabin Allah aka ɗauke shi jinga. To kaga kenan yin jinga ba haramun ba ne, da haramun ne da sai a hana Annabi Musa ya yi jingar, jingar kuma noma da kiwo da jan ruwa. Wa ƙala ta'ala, Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, fawajada Annabi Musa da Khidir alaihi salam sai suka samu fiha a cikin garin nan da suka hana su masauki jidaran, sai suka samu wani bango. Bayan sun shigo gari ana ruwa, da Annabi Musa da Khidir a tafiyarsu ta neman ilimi suka nemi a sauke su, kowa ya rufe gidansa ya ce ba zai saukar da su ba. Aka ƙa diyafarsu, suna zaune a ƙofa a kan titi, ruwa yana musu duka, kowa ya kulla gidansa. Kawai sai suka ga wani bango yuridu an yanqadda, yana so ya faɗi. Annabi Khidir alaihi salatu wassalam fa aqama, sai tashi ya tsayar da bangon, ya tokare shi, ya gyara shi, ya hana shi faɗuwa. Qala, sai Annabi Musa ya ce wa da Khidir alaihi salam, law shi'ita lattakhasta alaihi ajra, in ka so yanzu ka iya neman lada a wajensu. Domin Annabi Musa ya zo da wannan tambaya ba da sigar tambaya ba, saboda an yi yarjejeniya da shi in ya sake tambaya daga nan za a rabu. To kuma ya ga cewa gashi yanzu an zo su mutane sun hana su masauki, sun hana su komai, kuma har ya dage ya musu aiki, kamar irin ka faɗa a gatse ɗin nan, to sai in ka ga dama ma sa iya baka lada. Sai ce haza firaqu baini wa bainik, to yanzu rabuwan mu ta zo, sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tasta alaihi sabra, yanzu zan baka labarin abin da kake haƙuri a kansa. To kaga wannan ma an ce laushi ita lattakhasta alaihim ajara min al-ijara, inda aiki ka musu to sai su biya ka ladan kodagonka. Wa an Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga Nana Aisha, Allah shi yadda da ita, ta ce wasta'ajara annabi sallallahu alaihi wa sallam wa Abubakar. Manzala sallallahu alaihi wa sallam da sayyidina Abubakar sun ɗauki hayar kwadagon wani mutum min bani Dil, daga bani Dil, thumma min bani Addi bin Addi, sannan daga bani Abdi bani Abdi bin Addi, hadiyan, ya zama ya shiryar da su, khirritan, masanin hanya. Almahiru bil hidaya shine alkhirritu, ya fassara wanda ya san yadda zai shiryar da mutum. Wannan kuwa lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam zai yi hijira ne, bayan duk sahabbai sun tafi, Sayyidina Abubakar kaɗai ya saura, domin shi ma Sayyidina Abubakar ai ya shirya zai tafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai dakata, tafiyan mu za ta zama tuni da kai, amma ka ƙyale kowa ya tafi. To bayan kowa ya tafi, shine da rana tsaka lokacin da ake siyasta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo suka tafi. To kafin su tafi an shirya, tunda ba su san Madina ba, in sun fita ba su san ina za su je ba, to waye zai dora su akan hanya? Sai suka hayi wannan mutumin, kuma ba kafiri ne a lokacin, ba musulmi ba ne ba. Suka ɗauke shi suka ce muna so za mu yi wata tafiya zuwa Madina, kuma kai ka san Madina, za mu baka kuɗi za ka kai mu. Mutumin nan ya yarda, aka ba shi kuɗi ya ajiye, ce to yaushe? Aka ce ranar tafiyar in ta zo za mu sanar da kai. Ranar tafiyar kuwa da rana tsaka manzo Allah ya je bubbuga sayyidina Abubakar ƙofa. Sayyidina Abubakar ya ce wane ne? Ya ce manzo ne sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya buɗe gida, sayyidina Abubakar ya buɗe gida, manzo Allah ya shigo. Sannan manzo Allah ya ce babu kowa a gidan? Ya ce i daga ni sai ƴaƴanka, sai ƴaƴana Hafsa, su kaɗai miki suke gidan. Ya ce to yanzu za mu fita hijira, kuma ga aikin da za a yi, ga aikin da za a yi, ga aikin da za a yi. To kaga sun nemi ƙwadagon wanda zai tafi da su. Duk wanda ya karanta yadda abin ya faru dole zai sha mamaki wannan kissan, in malamai suna ba da labari suna sharhi a kai. Na farko fa dai da ya tafi fa an sa raƙumi 100 wanda ya nuna inda suke, amma shi kuma yana garin Madina ya san inda suke, domin an ce yana garin Makka shi ya san inda suke. Amma me aka yarjejeniya da shi kawai bayan kwana 3 in gari ya lafa za mu haɗa kogo kaza, domin hanyar Madina kamar hanyar nan kai kwangwalam. To su kuma sai suka fita, sai suka yi hanyar bumbun, suka samu wani waje suka tsaya kwana 3 saboda ɓadda sawu. Shi kuma wannan ya san inda suke, bayan kwana 3 zai zo ya tafi da su. Amma aka sa raƙumi 100 ga wanda ya ce ga inda suke, kamar yanzu ka sa tirela 100 ka ce ga wanda ya nuna ga inda suke, kuma kafiri ne fa, amma bai faɗa ba. Don me? Dan an yi alkawari da shi, shi ko ba zai saba alkawari ba. To mu nan yanzu limamin garin kuma zai sayar da ku inda ya ga kuɗi, ba ma wani gama kari ba, kuratan musulmi ba, kawai amsa kuɗinsa zai ya ce ku ƙyale shi. Lamar rahimar sai wanda Allah ya kiyaye. To duk wanda yanzu munan duk wanda ya ga tsaba to zai juya al'amari, ya yi tawili, ya cinye kuɗinsa, ya halakar da ku. Amma shi ya ce a bai faɗa ba, sai da kwana 3 ya je ya ɗauke shi ya tafi da shi. To su wannan ba kawai Allah da aljanna da wuta su suke jin, shi yake jin tsoro ba, bai yadda da wannan ba, bai yadda ma in ya mutu za a tashi ba. Kawai shi abu ɗaya ke jin tsoro, ya mutu a 'ya'yan shi a ce ya saba alƙawari. Yake gani wannan ar ne, wannan abun kunya ne da bai kamata ya bar wa 'ya'yansa abun faɗi ba. Ma muna kallo mutum ya an ɗora shi a mukami, ya sace kuɗi, an kai shi EFCC, an kai shi ina da danginsa dai bai jin komai ma. Ba ruwanmu da tsoron abin da za a faɗa, komai a faɗa inda ka samu kuɗi. Wani ma a Facebook za ka ga yana rubuta a Allah sa nema EFCC su neme ni. Duk wanda kaga sun nema to ya taka babban kulli, shi ma babban kulli yake so ya taka, in ya so a ta neman sa. Saboda rashin bai san darajar kansa ba ne ba. To ma ya juzu idaratuhu, me ya halatta a yi hayarsa ko a ɗauki ƙwadagonsa? Kullu ma amkana al-intifa'u bihi, duk abin da zai yi a yi amfani da shi, Ma baqa'i ainihi, kuma tare shi karan kan abin yayi saura, sahat ijaratu, ya halatta a ɗauki hayarsa. Shago zan yi amfani in sa kayana in sayar, shagon yana nan, ya halatta in ɗauki hayar shago. Gida mutum in ɗauke shi ya zo ya mun noma, shi da yana nan ba raguwa zai yi ba, amma amfanin shi zan ci in ba shi kuɗi, to ya halatta. Ko menene malam yamna min zalika mani'un shar'i, sai dai abin da zai hana na shari'a. In shari'a ta hana, kana ba da hayar gida, karuwai su zo, masu sai da ƙwaya su zo, masu caca su zo, kana shago masu cin riba, 'yan caca pool su zo za su haya, to haramun ne ka ba su. Akwai mani'u shar'i, in ka ba su kuma duk saɓan da suka yi da kai za a raba zunubi. To akwai mani'un shar'i da ya hana. Wa yushtaratu an takuna al-ainu ainul mu'ajjara ma'luma, kuma an sharɗanta abinda za a yi haya ya zama sananne. Wal ujratu ma'luma, kuɗin da za a biya sananne. Wa kazalika muddatul isti'jari wa nau'il amal, tsawon lokacin hayar da kuma aikin da za a yi duk sai an sani. Ba za ka ɗauko mutane ba kawai ka ba su aiki ba ka faɗi kuɗin da za ka ba su ba, nan bai halatta ba a musulunci. Ku zo ga gona ta, ga iyakarta, za ku nome mu, kaga an san abin da za a yi kwadago a kansa. Zan ba ku 20,000, an sani. Ga shago na wannan zan baka haya, an san. Za ka bani 100,000 duk shekara, an sani. Kuma wani aiki zai sa kaza, noma zai yi, kaya zai sayar, mene, duk dai sai wannan ya bayyana. Ka a zo kawai ka ga mutane ku nome kai tafiyarka, sai kuma sun nome a zo a yi ta faɗa wajen kuɗin da za a biya. To dukkan ku kun saɓa Allah, saboda ba ku yi abin da shari'a ta ce ba. Ya kamata a yarjejeniya, za ka mun kaza a kaza, za ku ɗaukan mun kaya a kaza, za ku mun noma a kaza, za ku mun gini a kaza, za ku komai ya zamanto an san me za a yi. Qala ta'ala hikayatan an sahibu Musa annahu qala, Allah madaukakin sarki yana hakaito mana yadda Annabi Musa ya ce da yaran nan ‘yan matan nan guda biyu, da ɗaya ta zo wa ja'at ihdahuma tamshi alastihya, ɗaya ta zo tamshi tana tafiya alastihya cikin kunya, inna abi ya da'uka, ta ce mishi babana yana kiran ka je biya ma ya baka kuɗin wannan aikin da kai. Yayin da ya zo ya samu wannan bawan Allah, wa qassa alaihi alqasas, ya faɗa mishi duk abin da ya faru, ni gani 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 daga kaza na fito, ya faɗa. Yace sai daga cikin yace inni uridu an unkihaka ihdamatai, ina so inni uridu an unkihaka, ina so in auren ma ihda ibnatayya hataini, ɗaya daga cikin ‘yan matan nan nawa guda biyu, ala an ta'ajurani, kai mun aikin kwadago a bisa kwadago samaniya hijaj, shekara 8, fa in atmamta asharan, in ma ka ga dama ka ce ka cika shekara 10, fa min indik, to wannan daga wajenka ne. Nabi Musa ya ce kaga an faɗi me kwadago zai yi, an faɗi aikin da zai yi, an faɗi cewa shekara 8, in ya ga dama ya cika 10, wato in a 8 ya ce ya gama shikenan, in kuma ya ce kai zan ƙara 2 shikenan. Saboda Annabi Musa alaihi salatu wassalam a wannan lokacin baya da yanda zai iya zaɓa, fitowa ya bai san inda za a yi ba, yana ɗan gudun hijira ne, rufuji ne, ya riga ya yo gudun hijira ya taho. Naka in ya samu wannan, zo ka yi shekara 8 ga gida a zaune, ga noma kana yi, ga kiwo kana yi, ga komai, haka nan ma sai zo ya zamansa saboda ya samu mafaka. To kuma bayan nan ma komai ya lafa a can, ga kuma mace ma za ka tafi da ita, matarka ce, za ka ɗauke ta ka tafi. Nabi Musa ya yarda. To kaga an tabbatar da wannan. Wa an Hanzalata bin Qais qala, an karɓo daga Hanzala dan Qais yace qala sa'altu Rafi' bin Khadij, na tambayi Rafi' dan Khadij radiyallahu anhu an kira'il ardi bil-zahabi wal waraqi, A nemi hayar gona za a ba da kuɗi, zinariya da azurfa, za a ba da naira ko da dala ko da saifa. Faƙala la ba'asa bihi, ya ce babu laifi a yi hakan. Innama kana nasu yu'ajiruna ala ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam alal maziyat. Yace ai mutane sun kasance manzo a lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam suna haya. To amma in suka hayi gona sai su hayi bakin kogi, bakin tafki, wa aqbalil jadawul, da inda aka yi kwami-kwami, wa ashiya'an min zar'i, ko kuma ya ce na kaza da kaza na haya. Fa ya haliku hadha wa yaslamu hadha, wannan ya halaka wani lokaci, wannan kuma ya tsira, ko kuma wani lokaci wa yaslam, wannan ya tsira, wa hadha wa ya haliku hadha, kuma wannan ya halaka. Falam yakul lin nasi kira'un illa hadha, a lokacin mutanen ba su da wani nau'in na haya sai wannan. Falizalika juzira anhu, sai ya hana su. Yanzu za ku yi haya kar ku rinƙa yin haka, a zaɓi wani waje daga gona, a ce saman gona ko ƙasan gona ko gindin dutse ko farkon kwami ko inda gefen da yake kusa da kogi, ku daina haka. Fa amma shay'un ma'lum, amma abu yanda yake sananne, madmunun, wanda ake da damani a kansa, ana da tabbaci a kansa, fala ba'sa bihi, to babu laifi. Ka hayi gonan gabaki ɗaya, shikenan baka tunanin kaza, ba rabin gona ba. Ajrul ujara, ujara ladan kuma yan kwadago in sun ma aiki. An Ibn Umar, an karɓo daga Abdullahi dan Umar, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, utul ajira ajarahu, ku baiwa mai aiki ladan aikinsa, qabla an ya jiffa araquhu, kafin guminsa ya bushe. Umarni ne ya ce, mutum ya ma aiki ba wani ka zo kana ta lafuwar dauran zagaye-zagaye. Ka ɗauki mutum haya aiki a shago, in wata ya ba shi kuɗinsa, a kamfani in wata ya ba shi kuɗinsa, mai sharar gidanka, mai ma wanki ya gama wanki za ka je ka ɗauka, ka ba shi kuɗinsa. Wanda ya ma aikin gini, ka ba shi kuɗinsa. Wanda ya ma noma, ka ba shi kuɗinsa. Shi sa malamai suka ce ai qabla an ya jiffa araquhu, kafin guminsa, ai nan take kafin ma a ce gajiyar ta tafi na aikin, ka biya shi kuɗinsa. Ma yanzu mutane da yawa sai su aje su ɗauko mai aiki ya zo ya musu aiki ya sha wahala, ko biyan kuɗi ya zama haramu, ya zama wahala. Mutum ya je ma noma kuma ya zo biya, ya ma girbi. Yaron shagonka ne kullum zai je ya buɗe ya share ya kuma biya ya gagara. Wasu ma ƙyale mutum suke ta shan wahala, dole su koya wa mutum da kansu suke koya yaransu ha'inci. Na zo yau baka bani ba, na zo yau baka bani ba, dole in saci wani abinci abinci. Har sai inda za a yi. Wasu kuma haka Allah ya jarrabe su, kuma suna ga yaran suna rayuwa, ko kuma ɗabsul basiratu ba sa tunani ma, to wannan waya yake cin abinci. Ka ɗauko yaro yana gadi, masalan gadin gidanka ko gadin rumfar kasuwanka ko gadin inda kake sai da kaya ko gadin wani abu, wata ya ƙare baka bashi kuɗi ba, bai tafi ba. Wani watan ya zo bai ka bashi kuɗi ba, wani wata baka bashi ba, kuma yana ta gadi. Ba ya kamata kai tunani, kai wannan yaron fa akwai abin da yake baka bashi ba, yunwa ta kama shi, dole zai samu wani ɗan wani abu a gidan ya raraka ya sayar ya ci gaba da cin abinci. Yana ma tsaron shago, abin da kake bashi ka tabbatar ba zai isa shi abinci ba. In an tashi ne ka ɗauko ta 'yan ₦100 ka bashi ko ka hana shi ma ya tafi, kuma kuna nan, kuma gobe da sassafe ya zo shagon, lalle akwai abin da yake, ya san inda yake samu. In kai mai wayo ne ba za ka ba da kuɗi ba, to ya share ka daga ƙasa sai ta iba. Shi yasa sai musulunci ya ce a yi keke da keke, da zarar lokaci ya shiga ka bashi ka fita haƙƙinsa. Kuma wannan in dai yana da tsoron Allah ba za ka sa shi wata hanya ba. Amma ka ɗauko mutum ka hana shi kuɗi, to manzo Allah umarni yayi. Sannan ma ismu man mana ajral ajir, zunufin wanda ya hana ladan wanda ya mara aiki ya hana shi lada.
Wasu ma wallahi zaka ga masu kuɗi ne, sun fi ƙarfin abu, amma sai ka gyara musu mota ai ta zagaye-zagaye. Wani ma ya daina ɗaukar wayar talaka, ya ma gini, ya ƙimar, ya ma sa ma tiles, ya ma rafta, ya ma plaster, ya ma kaza. Mai kuɗi ne, amma yana baƙin cikin ya ɗauki kuɗi ya biyar da talakan da kana ba shi kuɗin ma wajen masara zai je, amma ka ga yana baƙin cikin ya bayar. Suna tara ma kuɗi a shago miliyoyi, amma kana baƙin cikin ka ba su wani abu. To me laifin wannan ka hana su haƙƙinsu? An Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Huraira, Allah shi yarda da shi, an Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, salasatun, mutane uku, ana khasmuhum yawmal qiyama, ni ne abokin rigimar su ranar tashin alqiyama. Allah ya ce ku shi waɗannan mutanen uku da ni za mu yi faɗa, za mu yi rigima ranar tashin alkiyama. Rajulun, mutum na farko, a'a ƙwabi sun magadara, wanda aka bashi domin ni kuma ya ha'inci, ya yaudara. Aka bashi domin ni, ya ɗau alkawari, na ɗau alkawarin Allah, har ga Allah zan kawo ma. Aka ce a wane tunda ya yi alkawari ga Allah ku bashi. Ya yi rantsuwa, wallahi tallahi kakka ji komai zan kawo. Ka ce a ya ce wallahi tallahi fa, ai ko girman Allah ya sa aka baka. Shine rajulun a aqabi thumma gadara, wanda kawai Allah aka kalla, ya sa Allah a lamarin, aka yarda da abin da ya faɗa saboda Allah da ya sa aka yi mishi, ya yi ha'inci. Shine rajulun a aqabi thumma gadara. Wa rajulun ba'a hurran, da mutumin da ya sayar da ɗa, fa akala samana, ya ci kuɗin shi. Kawai ka sace ɗan mutane a gari, ka je ka ba masu ‘yan kidnapping, suka baka kuɗi, suka ci gaba da waya, su kuma su amshi kuɗin su. Ko ɗan kidnapping da ya ɗauke yaro ya tafi, ko ya ɗauke mutum ya tafi yana neman kuɗi, shine ba a hurran fa akala samana. Wa rajulun, da mutumin da ista'ajara ajiran, ya ɗauki ɗan aiki mai ƙwadago, fastaufa minhu, ya gama mishi aiki tsab tsab, walam yu'ti hajarahu, kuma bai bashi ladansa ba. Wannan shine mahallin zaga. Ashe duk wanda ya ɗauki mai aiki ya man noma, ko ya tsare ma shago, ko ya ma aikin kamfani, ko ya ma aikin gini, ko ya ma aikin kafinta, ko wayarin, ko plumber, ko mai gyaran babur, ko mai gyaran keke, ko mota, ko duk wani, ko dako, ko mai wanki, duk wanda ya ma wani aiki ya gama ma ka hana shi kuɗinsa, to kai ne ka shirya za ku yi rigima da Allah ranar tashin alkiyama. Wanda ya gama ma aiki, Allah ya ce ana khasmuhum yawmal qiyama. Babu, ai babu wani dalili, babu wani dalili da talaka ka Allah ya hore ma, ya ma arziki, ka ɗauki mutum aiki a ƙarƙashinka, wai ka hana shi haƙƙinsa. Shi yasa da yawa daga cikin mutanen yanzu ai masu kuɗi ne, ba masu arziki ba ne ba. Da aka yi masu arziki, malam, yaran da suke shagonsa ya ciyar da su, ya aura mushi 'ya'yansu, ya sai musu gida, ya musu lefan, ya ba su sadaki, ‘yarsa ta haihu ya ba da ragon suna, ya ba da kayan suna. Haka masu kuɗin da suke wa yaransu. Amma yanzu mun haɗu kawai wa'yansu masu kuɗi masu ƙyashi da baƙin ciki, wa'yanda suka ma aiki ba zai iya biyan su ba. Amma na da su suke ɗaukar nauyin duk yaransu. Na da in ya zo mutuwa ma yaransa kuɗi yake ɗauka mai bashi ya ba, ya ce ba na son yara na su gaje ka a matsayin yaro, da kai muka nemi kuɗin nan, gashi kai je ka ka ware su ma 'ya'yana in sun zo sun hau dukiyar su nemi yaransu, da kai muka nemi kuɗi. Kuma masu kuɗin da 'ya'yansu ba su isa su gaya wa ma'aikatansu wani magana ba, ko mai gadi magana. Amma mu yanzu kana kallo Dan kana aiki a ƙarƙashin babansa, zance ma in za a je kai kake tafiya ka raka baban ya auro uwar a gabanka a haihu, ka yi aiki, kuma yaron ya girma ya zo ya wulaƙanta ka dan kawai kana yaron babansa. Saboda haka ya gani ka koya ma, baka ɗauki yaranka da mutunci ba. Yanzu in ka duba rigimar da take cikin iyayen gida da yara kaɗai ya isa. Kuma in ka duba za ka ga cewa in ka ga ana rigima to kai mai gidan ne bai da gaskiya, musamman bai ba da haƙƙinsa. Kaɗan ne za ka samu, ya kamata ka ba da haƙƙinsa, kar ka yi ƙyashi. Kuma in ka ga Allah ya buɗa wani ya yi haske, kamar murna ya tafi. Amma mu gaba wai ake. Muna kallo inyamuri zai ɗauko inyamuri ɗan uwansa, ya yi shekara 8 yana ma aiki, ya je buɗe ma shago ya cika mar, ya ce shine ladanka, ya tafi. Mu ko so ake riga ma in ka canza, ba haushi haushi yake ji, ya yana ƙarƙashi na ya canza riga, ko ya yi gida ya je nuna ma gashi na yi gida, kai ɓarawo ne. Saboda shi yake raba arziki. Kai wai dan mutum yana da kuɗi, me ya Allah ya bashi kuɗin? Just fa kaddara ce, by chance, ba wanda ya fi. Kan ma ka ɗauki wani mai kuɗi wata tsiya, ba wanda ya fi, kawai kaddara ce Allah ya bashi kuɗi. Wani ma dolo ne, ba gane lissafi yake ba, amma ya yi kuɗi. Wallahi wani zaka ga shashasha ne, bai iya gane abubuwa ba, amma shi Allah ya ba. To menene kuma abun burga ka rinka danna na ƙasa, wai ko ba ka so wani ya taso? Dole a garin ku sai wasu sun taso, sai sun fika duk tsiyarka. Haka ake, wa tilkal ayyamu ce nudawiluha bainan nas. Ka gama burgarka da mota, sai taka ta lalace a su wata. Haka Allah yake lamarinsa. Daka ka buɗe yaranka da masu aikin gona da masu aikin gida da masu aikin shago da masu menene, ka ba su haƙƙinsu. To ma la tajuzul ujratu alaihi, abin da bai halatta a yi hayarsa. Ƙala ta'ala, Allah ya ce wala tukrihu fatayatikum alal biga'i, kada ku takura bayinku akan su yi karuwanci, in arada tahassunan, suna son su kare kansu, litaftagu ardal hayatid duniya, domin ku nemi abin duniya. Wasu yanzu haka suke, uwa tana kallon yarta karuwanci take ta samo kuɗi, amma ba ta so ma a faɗa. Baba yana kallo, su za ta je ta samo kuɗin ta zo ita take cefanen gidan, ta zo ta haɗa kajinta a gida, ta yi girkin ta lafiyayye ta ci, wai uwar ba ta tambaye ta wai wake baki kuɗin nan. Kuma ka zo ka ce wance fa ku ganta a tamfofin da take sawa, ku duba wayar hannunta ta kai 200,000, ku duba kaza, wata ina kake, kawai bakin ciki ake mu ake wa yarki. Dan Allah ya za a yi mai hankali uba da uwa masu hankali, ba su suka ba da kuɗi ba, ba sana'a yarinyar suke ba, su ganta da wayar 200,000, 250,000, dubu, wai ba su tambaya wai daga ina aka samu. Su ga duk ankon da ake a duniya sai ta yi, duk jakar da ta fito sai ta saya, duk takalmin da ya fito sai ta fita, kayanta dam. Amma ubanta da kyar yake kawo kuɗin cefane, wani lokaci a girki, wani lokaci ka a yi. Ba ruwanta da abincin gida, a kawo mata indomi, a kawo mata taliya, a kawo mata gesha, a kawo mata saidin kifi, a kawo mata ɗanyen kaza ta dafa ta ci, har ta san ma shi uban ya zo yana lashe kwano. Yarsa ta ba da kaza ko bai tambayi inda aka siyo kaza ba. Wannan ƙyale yara su yi karuwanci. Kamar ta ari monitoring. Sai sa ce wala tukrihu fatayatukum alal bigai, kada ku rinka takura mata, ƴan matanku, yaranku suna karuwanci. Litabtagu ardal hayatid dunya, dan kawai ku samu abin duniya, dan ta kawo muku kuɗi. Dubu nawa budurwa zaka ga ta rushe gidan babanta ta yi gini, amma ba wanda zai tambaye ta dan me.
Wa man yukrihuhunna, duk wanda ya takura su, fa inna Allaha min ba'di ikrahihin da ghafurur rahim. Lalle a baya ya takura musu, yanzu ya fahimta ya daina yin su, ya daina takura musu, ka tsawatar da yarka ka hana ta, to fa inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne mai rahama, zai gafarta ma. An Jabir, an karbo daga Jabir dan Abdullah, yace anna jariyatan li Abdullahi bin Ubay ibn Salul, wata jariya, wata baiwa ta Abdullahi bin Ubay bin Salul ra'isul munafiqin, yuqalu laha Musaika, wanda ake kiranta Musaika, wa ukhra yuqalu laha Umaima, ɗaya kuma Umaima. Fakana yukrihuma ala zina, yukrihuhuma ala zina, yana takura musu su je su yi zina su kawo mushi kuɗi. Fashakata zalika ila nabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka kai ƙara wajen manzo sallallahu alaihi wasallam. Fa anzalallahu, sai Allah ya sauka, wala tukrihu fatayatikum alal biga'i ila qaulihi ghafurur rahim. Ya saukar da cewa kada ku rinka takura ƴaƴanku akan karuwanci da zina. Wa an Abi Mas'ud al-Ansari radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Mas'ud al-Ansari, Allah shi yarda da shi, yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha an samanil kalbi. Manzo Allah ya hana a ci kuɗin kare, ka saidawa masu cin kare karanka, to haramun ne. Wa maharil bagiyi, da sadakin karuwa, wa hulwanil kahin, da alawar boka. Kaga wannan da haramun ne a musulunci. Kuɗin zina haramun ne a ci, kuɗin da aka ba boka haramun ne a ci. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu qala, an karɓo daga Abdullahi dan Umar yace na annabi sallallahu alaihi wasallam an asbil fahli. Manzo Allah ya hana mutum ya rinka bada namijin dabbarsa jinga. Wato kana da sa mai shanu ya zo ya bada kuɗi ka kai san ka ya tara da su don su haihu. Kana da ɗan akuya, kana da rago, kana da raƙumi, shine asibul fahli. To duk wannan yake nuna mana kenan duk abin da waɗannan da wasu duk abin da yake na haramun, to haramun ne ma a bada hayarsa. Duk wanda zai aikata haramun, abin da zai aikata haramun ne, to haramun ne kuɗin da za a samu daga wannan. Duk wani abu na haramun, to haramun ne a ci kuɗinsa. Shi yasa in shari'a ta haramta abu, to ta haramta kuɗinsa. Ujratu qira'atul Qur'an. To malam sai ya ce to me ladan karatun alqur'ani? Mutum ya karantar da alqur'ani a bashi kuɗi. Menene malamin qur'ani? Yace an Abdurrahman bin Shibl al-Ansari, an karɓo daga Abdurrahman ibn Shibl al-Ansari qala, yace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, naji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa iqra'ul qur'ana, ku karanta alqur'ani. Ba yanda za a matsayin mutum a musulmi a ce baya karanta alqur'ani. Iqra'ul qur'ana, ku karanta alqur'ani. Kullun ya kamata a ce kana da wurdi nawa kake karanta alqur'ani. Ce a 24 hours baka da minti 30 ta karatun alqur'ani, ai wannan babbar asara ce. Iqra'ul qur'ana, ku karanta alqur'ani. Wala ta'kulu bihi, kada ku ci da shi. Wala tastakthiru bihi, kada ku nemi duniya kuna tara kuɗi mai yawa da shi. Wala tajfu anhu, kada ku mishi jafa'i. Wala taghalu fihi, kada ku wuce gona da iri a cikinsa. Haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa waɗannan abubuwa. Kai ku ci alqur'ani, ku ci abinci da alqur'ani. Wala ta'kulu bihi, mutum ya zamanto a gidan mutuwa ya zo ya rangada karatun qur'ani a bashi kuɗi. A yi mutuwa su zo su yi sauka a raba musu kuɗi, sun sauke qur'ani. A yi sabon gida su zo su karanta alqur'ani a ba su kuɗi. A zo kaza, wala ta'kulu bihi, kada ku ci abin nan. Wala tastakthiru bihi, kada kuma ku yawaita neman kuɗi da shi. Ya zama kawai wai kawai hafizi ne, shi yasa duk wani mai kuɗi ya je ce ai na haddace alkur'ani, ya je ya rangada qira'a a falansa a bashi kuɗi ya ma addu'a ya tashi. Wannan duk ci da alkur'ani ne. Wa ce ka rinka dan ka haddace alkur'ani, wa ce ka rinka yawon falukan mutane da gidajen masu kuɗi? Wa ya ce?
Ai su nemo ka kai mai karatun Alkur'ani su zo har wajenka, kana da izza. Amma kowanne ya je sato kuɗin gwamnati sai ka je ka bi shi gida. Duk barayi ne. Wanda kamata ya kuɗin su ma ku rinka tunanin ya halatta a ci ko bai halatta a ci ba. Tunda duk na sata ne mun sani mafi yawa daga ciki. Duk wannan kuɗaɗen da kika gani sun wuce gona da iri na sata ne. Kuma wala tajfu, kada ku mishi jafa'i, ka kauracewa baka karanta Alkur'ani. Wani yanzu a nan gun wani sai in ka ce mishi yaushe ya buɗe Alkur'ani haka ya karanta ya kai sati ko a wayarsa. To manzo Allah ce kada ku ya Alkur'ani jafa'i. Wala taghlu fihi, kada ku wuce gona da iri, ku ta kakale kuna ta koyon sifatul huruf da makharij amma ba aiki da shi, sai kakalan qira'a. Amma baka san tafsirinsa baka tafakkur ɗinsa, baka komai, kawai dai ka fito kai dai ka ci kuɗi shikenan. Wa an Jabir bin Abdullahi qala, an karɓo daga Jabir ɗan Abdullahi ya ce kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa nahnu naqra'ul Qur'an. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito muna karanta Alqur'ani, wa final a'rabi, a cikin ku akwai 'yan ƙauye wanda yanzu suka fara ba su iya ba. Wal a'jami, akwai ajamawa wanda ba larabawa ba, harufan ba su iya faɗa daidai, Habasawa da 'yan Rum da 'yan Farisa, a yaren na larabci ba su iya faɗa saboda yaren su bai babu wannan kalmomin. Manzala ya ji ana yi, wannan yana yi da kyau, wannan yana mamakawa, wannan yana tashin baki, wannan yana ta'a-ta'a. Sai manzala ya ce iqra'u fa kullun hasan, sai dai ta karatun dukkan ku qira'a ku mai kyau ce, ai tayi kana ta koya, ko da zaka zo kana ɗinyarka da farko, wala rali na ana ji kai tai ana gyara ma, kana ta yi dai kai ta yi kai ta ɗinyar. Wa sayji'u aqwamun, ya ce da sannu wasu mutane za su zo, yuqimunahu, za su tsayar da lafazinsa da qira'a sa da fa da hurufin safir, yadda za a shi da menene duk sun iya. Sun dage kama yuqamul qidahu, kama yadda ake shirya mashi ko shirya kwari da baka, yadda ake tsayawa sai an yi saiti sai an daidaita, haka suke ta ƙoƙari sun yi komai. Ya ta'ajjaluna ku, amma gaggawa suke su iya wannan su kware don su samu abun duniya, ba dan Allah ba yake karatun. Na ce ya fi kowa sauti, na ce ya fi kowa iya ƙira'a dan a bashi kuɗi. Wala ya ta'ajjaluna, ba sa jirkin taladan shi sai a lahira, a duniya kawai suke so. Wa an Abi Sa'id al-Khudri, an karɓo daga Abu Sa'id al-Khudri annahu sami'a annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ji manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa, ya kula yana cewa ta'allamul qur'ana, ku koyi alqur'ani, wasallallahu bihi aljanna, ku roƙi Allah aljanna da shi. Kullun kai karatun izu 2, izu 5, izu 6, ka roƙi Allah, Allah atawassalu ilaika bi qira'ati aljanna, kai ta tambaya aljanna. Qabla an yata'allamuhu qaumun, kafin wasu mutane su zo su koyi alqur'ani, yas'alunahu bihi ad-dunya, da alqur'ani suke neman duniya. Kawai su je su yi karatun qur'ani ya ba su kuɗi. Fa innal qur'ana yata'allamuhu thalathun thalathatun, manzo Allah ya ce shi alqur'ani mutum uku ne suke koyan sa. Rajulun yubahi bihi, da mutumin da yake alfahari da shi, yake takama, ba yi wa ruwansa da Allah, shi dai a ce bai faɗuwa a tilawa, shi dai a ce ya iya sautinsa in yana karatun alkur'ani kowa sai ya ji. Shi kawai so ya a ce ya fi kowa fitar da makharij da sifat, shi dai a ce ya fi kowa sanin kira'o'i da bambancinta. Kawai alfahari ne shi mahad, yana takama, yana jiji da kai. In ka gan shi sai ka ce gwani, in baka ce gwani ma ba haushinka yake ji, shi gwaniwa ne.
Yana rena kowa, duk malintarka da karatun da in baka haddace alkur'ani ba shi banza ne a wajen shi. Ka haddace tafsiri, ka iya hadisi, ka iya fiqhu, in dai ba hafizi ba ne za ka yi tilawa, to kai kawai banza ne, baka iya komai ba. Ya rena ka saboda shi gwani ne. Yubahi bihi, alfahari yake da alqur'ani. Wa rajulun yasta'kilu bihi, da mutumin shi kuma cin abinci kawai yake, qur'aninsa na cin abinci ne kawai. Mai jan baki ne ya je a bashi kuɗi, duk inda ake wa'azi zai zo, duk inda ake sauka nan zai je, duk inda ake musaffa ana ba da 5,000 duk harabi nan zai, duk sumuni nan yake, duk kawai cin abinci yake da alƙur'ani. Ya je ya samo ƴan tsabar sai ya ci kajinsa kawai zamansa. Yasta'kiluna bihi, kawai cin abinci yake da alƙur'ani. Wa rajulun ya qara'uhu lillah, da mutumin kawai dan Allah yake karatu, ya kyautata sifat, ya kyautata makharij, ya kyautata tilawa, ya yi karatun kawai wannan dan Allah, ba ruwan shi kuji ko kar kuji, ya iya bai iya ba, in ya zo waje ana gwaniwa ne ba ruwan shi, shi dai kawai ya yi dan Allah, dan ya nemi aljanna da alƙur'anin sai ke. Waɗannan su ne masu koyon ƙur'ani. Shi yasa malamai suka yi saɓani akan wannan hadisan da muka karanta. Shin karantar da alƙur'ani a baka lada ya halatta? Malamai suka kasu kaso biyu. Akwai malaman da suka ce haramun ne ka karantar da alkur'ani a baka lada saboda waɗannan hadisan da muka karanta. Su suka ce wannan hadisan yana nuna duk malamin alkur'ani ba zai karanta ba, za a bashi lada ba. In an bashi kuma ya ci, ya ci haramun. Akwai kuma malaman da suka tafi cewa a'a, akwai bambanci. Wanda suka ce ya halatta a ba da lada, su kuma sun kasu kaso biyu. Malikiya tana ciki, Hanabila tana ciki, wasu daga cikin malamai suna tafi suna ciki. Wanda suka ce ya halatta mutum ya karanta alkur'ani a bashi lada, suka ce wanda za a tara ma karatun allo bai zuwa ko ina, islamiyya bai zuwa neman kuɗi, manyan mutane su taru a sa hissa a bashi ratib albashi na wata, suka ce wannan ya halatta ka ne a jinga da kai, saboda an hana ka neman kuɗi a wannan lokacin ka tafi kana karantar da alkur'ani, suka ce ya halatta a baku. Wasu kuma suka ce a'a, ya halatta a baku in gwamnati ce da baitul mali za ta sa kuɗi a ce za ka ranta alkur'ani kuma za ka rinka jin alat na gwamnati, to wannan ya ce ya halatta. Zance mafi inganci ya halatta a ba mai karantar da alkur'ani kuɗi, amma matuƙar a ce ba wannan kuɗin ne a gaban shi ba, saboda ba yanda zai yi ne, yana yi don Allah, amma wannan kuɗin yana da iyalai yana ciyar da su. Inda a ce yana da kuɗi ya karantar da kyauta, ya je islamiyya makaranta ya karantar da su, ya ce bai son ko kwabo, to ya fi kusanci ga Allah. To saboda mai damun malaman nan su ma da suka ce ya halatta, su ba su kalli waɗannan hadisan ba, saboda ai akwai wasu hadisai da suke nuna akwai hujja a cikinsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai wasu daga cikin sahabbai sun tafi inda suka je aka ki saukar da su, kunama ta ciji sarki, aka rasa, wani ya zo ya ce ai a kawo man ruwa, ya tofa fatiha ya bayar, aka ba su akuya suka ci, har suka kawo manzo sallallahu alaihi wasallam. Aka faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ai mu ba mu ci ba saboda manzo Allah ya ce a bashi rabansa, ya halatta, duk da yake na ruƙuya ne, amma ai karatun alkur'ani aka yi aka ba da wannan ladan. Shi yasa suka ce to ashe kenan ya halatta. Abu na biyu, mutumin da ya zo wata mace ta tashi ta cewa manzo sallallahu alaihi wasallam tana son shi za ta aure shi, manzo Allah ya kau da kai ya ci gaba da bayani. Ta ƙara fitowa ta ce ya rasulullahi inni wahabtu nafsi lak, na bayar da kaina a gare ka. Manzo Allah ya ƙara kau da kai, ya kalle ta sama da ƙasa, ba ta yi mishi ba, amma ba zai iya ce ba ta yi mun ba, ba ki mun ba cikin mutane. Ya ci gaba da magana, ta ƙara cewa sai wani ya tashi daga cikin sahabbai ya ce ya rasulullah ni aura mun ita. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to je ka, me gare ka? Ya ce ni ba ni da komai sai wannan zanan na ijar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce to muka ɗauki wannan rigar taka guda ɗaya kuma gobe da me zaka fito? Da ka je dai ka nemo walau khataman min hadid, ko bakin zobe ne, je ka nemo. Ya je ya ce ba mu samu wani abu ba. Ya ce to me gare ka? Alqur'ani. Ya ce na haddace surata kaza da kaza da kaza. Ya ce je ka koya mata, ita ce shine sadakinka.
To shi yasa sai aka ce manzala ya sanya koya karatun Alkur'ani iwad ne na sadaki, shi kuma sadaki kuɗi ake bayarwa. Kace ashe ya halatta wannan. Amma mutum ya nemi duniya da shi tsaba sayan da muke gani yanzu, to nan ba wani malami da ya halatta. Kai kanka ka san abin da kake zubar da mutuncin Alkur'ani. Allah ya baka hadda Alkur'ani, ya baka kaza, amma ka rinka tarewa a gindin barayi, haramun ne, bai halatta ba. Dole mutum ya tsaya. Kana da Alkur'ani, ka damu da zuwa falukan mutane, ka zauna kai ta karatun Alkur'anin ka, Allah zai baka. Ai duk mai Alkur'ani Allah ya hada bashi arziki. Allah zai baka arzikinka ba tare da ka wulaƙanta kanka ba, ka je wajen waɗansu kana ta yi neman kuɗi ko burga. Ina ganin sai mu tsaya a nan insha Allahu. Idan muka zo sai mu tashi in sati mai zuwa Allah madaukakin sarki ya sa muna raye, sai mu tashi a nan. Kuma ina miƙa ta'aziyata, akwai 'yan uwa malamai da muka gayyato daga Kwara. Wannan tafiyar da na yi ta Abuja, mun haɗu da su a Abuja ranar Juma'a. Tawaga ta Kwara, wani workshop da muka yi na karantar da wasu littattafai da aka rubuta, littafin a siyasatu shar'iyya da maqasidu shari'a da asalibul bahas da makarimul akhlaq. To mun ɗaɗɗauko a North Central, mun ɗaɗɗauko malamai goma goma. Mun samu malamai an karantar da su a Abuja wannan littattafan guda huɗu. To mun zauna tun daga Juma'a har Litinin da safe. Litinin da safe muka yi bayi bayi da su, motar su ta zo, sadda suka zo ma da safe har ɗaki na muka yi sallama, suka fito suka tafi. To jiya ɗin nan da daddare can sun bar wajen Makwa, sun bar Mina, suka yi haɗari. Ɗaya daga biyu daga cikin malaman suka mutu, biyar kuma suna asibiti, biyun sauran kuma ɗan abu khafif ne haka. Muna fatan waɗanda suka rasu Allah madaukakin sarki ya gafarta musu, Allah ya ji kansu, Allah ya amshi shahadarsu. Waɗanda kuma ba su da lafiya yanzu nan ake ta musu aiki suna emergency, Allah ya ba su sauƙi, Allah ya ba su sauƙi, Allah kiyaye gaba, Allah ya sa kafara ne, Allah ya sa kafara ne. Allah madaukakin sarki ya taimake mu da taimakonsa, Allah ya iya mana da iyawarsa, Allah ya kare mu, Allah ya kare mu, ya kare imanin mu, ya kare mutuncin mu. Allah ka kare mu da karewarka. Allah duk abin da zai zama matsala a rayuwar mu Allah ka raba mu da shi. Allah ka haɗa mu cikin alkhairi. Allah ka sauwaƙe mana waɗannan abubuwa na rayuwa. Allah ka sauwaƙe mana wannan tsanani nan karuwa. Allah ka kawo mana ɗauki ya zal jalal wal ikram. Ya Allah, duk wanda ka ba shi shugabancin mu ya takura mana, Allah ka takura mishi. Duk wanda ka ba shi shugabancin mu ya sassauta mana, Allah ka sassauta mishi. Ya zal jalal wal ikram, ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.